Idan an kyautata ma iyaye, an ba su haƙƙinsu, kai ma akwai haƙƙinka a kansu. Shine haƙƙi na kyakkyawan lafazi, addu'a, fata na ƙwarai, fatan alkhairi, da kuma samun kyakkyawan sakamako daga Allah na ka kyautata ma iyayenka. Haƙƙin iyaye, idan an tsare haƙƙin ɗaya, za a samu nagarta, alkhairinsu za su amfane ki duniya, su amfane ki bayan mutuwa. Idan ka tsare haƙƙin maƙwabta, suka tsare haƙƙinka, kowa ya amfana. Haka haƙƙi na mu'amala, cinikayya, saye da sayarwa, idan ka tsare, shi ma wancan ya tsare, kowa ya ƙaru. Shi yasa Allah ta'ala ya bayyana Alƙur'ani ƙarara don a tsare, a kiyaye, a amfana a duniya da kuma addini. Shi yasa Allah ya kira shi ayatin lahi mubayyinatin, ayoyin Allah bayyanannu. Me yasa Allah ya sauka da shari'a? Me yasa Allah ya aiko da Alƙur'ani? Me yasa Allah ta'ala ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama musamman ga wannan al'umma, yake musu umarni, yake musu hani? Shine dan ya tseratar da su. Haka duk wani mai wa'azi idan yana wa'azi, so yake a gudu tare a tsira tare. Shi yasa wa'azi ba wulakanci bane, ba tozartawa bace. Ba in nace ku yi imani ina nufin ba ku da imani, ko in nace a gyara ina nufin shikenan ni na gyara na kare. A'a, tunatarwa ce don a gudu tare a tsira tare. Shi yasa anan Allah ya bayyana hikima ta aiko manzo, hikima ta saukar da Alkur'ani. Bayan ya ce wani manzo ne mai daraja mai girma Allah ya aiko muku, yana karanta ayoyin Allah bayyananu a gare ku, sai Allah ya ce don me? Li yukhrijal ladhina amanu wa amilus salihat min adh-dhulumati ila an-nur, don ya fitar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, ya hidda su daga cikin duhwai zuwa haske. Wannan shine babban manufa a rayuwarki. Idan kin yi imani, kin yi aiki na ƙwarai, za ki rayu cikin haske a rayuwarki. Haka bayan mutuwa, wanda ya yi imani ya yi aiki kuma na ƙwarai zai rayu cikin haske lokacin da wasu bayi suke rayuwa cikin duhu. Kwanciyar kabari akwai duhu, aikinki zai haskaka miki. A tsallaka sirati a shiga aljanna akwai duhu, aikinki zai haskaka miki tsallaka. Musamman mutumin da ya kiyaye imanin shi. A wannan rana munafukai za su yi ta roƙo suna cewa ya ke wance, ya kaiwa ne, ku tsaya mu, ku tsaya mu dosa na hasken ku mu tsallake, domin hanya ce kankanuwa kamar gashi, kaihi kamar takobi, ga duhu kuma ya yi duhun dare, babu hitila kuma ta aro, babu wata kara, ba a cewa a'a inna ya haƙuri ki bar ni tunda ke ke babba ke ci girma, ko kuma ce a'a wancan ba ni hitilan nan tunda ni ke uwa. A'a, babu, ba abokantaka, ba wani barance, kowa ka gani da haske da shi ya je aikin shi ne. A lokacin munafukai za su yi nadama, nan sun muku izgili ko an ce alkaran mai hijabi ko an kumshe waye ake ta, me kuke ta abubuwa dai ga sanan na izgili, to sai an rama wannan izgilin. Shi kuma a ce wancan mai wando ko wani tsallake wuta, wane ne wane ne. To can wurin Allah ta'ala ranar da hasken zai amfani, wannan aikin zai amfani, za su dinga kira bayan an bar su. Yau mai yaqulul munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu.
يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
Na'am.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا.
Na'am.
فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Na'am.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم.
وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Ya isa. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Allah ya ce a wannan lokaci wanda mumini da mumina mace aikinsu zai haskaka musu gaba su tsallake sirati, su kuma munafukai sai sun fara tafiya sai haske ya dishi, domin suna aiki soyi so bari, sai su fara kira wanda suka sani, makwabta ne, yan uwa ne, cikin gida guda ne, unguwa ce, kin san da ta san ki. Yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu, a wannan rana ce, a wannan yini ne munafukai maza da mata za su dinga kira, suna kira lilladina amanu, suna kiran masu imani, unzuruna naqtabis min nurikum, suna ta ku jira mu, mu dosana mu kalla daga hasken ku mu samu mu tsallake. Qila, sai a ce musu irji'u wara'akum, ku koma bayan ku. Mala'iku za su ce ku koma bayan ku, ko kuma su za su gaya musu rama izgilin da suka musu, ku koma baya. Faltamisu nuran, ku nemo haske, duniya ake samun haske. Faduriba bainahum bisurin, sai a buga wani shinge ko wata ganuwa tsakaninsu, ko wata iyaka tsakaninsu, ko shamaki. Lahu babun, yana da wata ƙofa, batinuhu fihi rahma, a can cikin shi inda mu'minai suka riga suka shiga rahama ce, wa zahiruhu min qibalihi al'azab, a can baya kuma azaba ce, ma'ana za su fada cikin wuta. Yunadunahum, za su dinga kiran ƴan uwansu da suka sani, ko abokai ko makwabta. Alam nakum ma'akum, wance ba muna tare ba, ba makwabciyata bace ke, ba abokiyata bace ke, ba ƴar uwata bace ke, ba mahaifiyata bace, ba diyata bace, alaƙoƙi daban-daban. Qalu bala, sai su ce eh tare muke, mun kasance tare a duniya, walakinnakum fatantum anfusakum, sai dai ku kun fitini kawunanku, kun sa kanku cikin fitina, cikin shubha, ba bauta Allah, ba sallah, ba salati, ba ayyukan alkhairi, a rage surutu, a rage surutu. Wa garratkum al-amaniyu, gurace gurace sun ruɗe ku, guri kullun cikin guri ake,